Ƙarshe tsoro na ni wani irin ƙarshe zan yi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala bai sa na samu aminci ba sai a lokacin manzancinka. Shine Allah yake subanta Jibrilu, yake ce masa muta'in fahim, yake cewa wato abin bi ne a cikin jama'a na sama, sannan amintacce, wato ya aminta daga mummunan ƙarshe a wajen Allah subhanahu wata'ala. To shine yake cewa to haƙiƙa ya Rasulullahi na ci ganiman wannan rahama naka. Sannan saboda tsabar rahama na maulan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance manzon Allah idan ya zo yana tafiya, manzon Allah ko da wato tsiri ne ya gani ya yi rauni ya shangwaɓe haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amfani da hannunsa ya ɗago sa, wai saboda tsaban jin ƙai. Jin ƙan manzon Allah ya ƙetare halittu, ya koma ma har dabbobi manzon Allah da tsirrai wanda yake ba su da wato rai irin namu na 'yan adam, manzon Allah yana wato tausaya musu. Shi yasa za ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsaban son da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake masa, yana cewa jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal urbi wal ajamu min ba'di urbihi, cewa daskararru na waɗannan halitta gabaki ɗaya duk sun san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa hakan nan Larabawa, hakan nan kuma wato da baibayi duka sun san manzon Allah, sun kuma san martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata rana yake faɗa mana cewa wato halittu gabaki ɗaya, insuhum wa jinnuhum, da mutane da aljanun halittu duka sun san cewa ni annabin Allah ne. Yace sai dai wato kai da shaidanu daga cikinsu. To shine muna gode ma Allah bisa wannan ni'ima da ya mana akan cewa ya sa mun kasance ɗaya daga cikin al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wa sahha, ya tabbata a cikin hadisi, annahu, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ash-shafi'u, shine wato mai ceto, fihim, a cikin halittu gabaki ɗaya, yawmal qiyamati, a ranar tashin alƙiyama, wa sayyidu adama, kuma shugaban 'ya'yan Adamu, wa Adamu Adamu faman dunahu, da wanda ma bai kai Adamu ba, ya ce ta hata liwa'i yawmal qiyama, duka suna ƙarƙashin tutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alƙiyama, a lokacin da wato halittu duka suka shiga cikin wani irin yanayi na ƙaƙanikayi, wato halittu baƙin ciki ya kai baƙin ciki, wahala ya kai wahala, kowa ya shiga cikin tashin hankali da firgici, mutane wato da kafiran da musulmin kowa sai su ce wai a yi hukunci mana ma, ‘yan wuta su tafi wuta, ‘yan aljanna ma su tafi wato shi ma ɗin aljanna, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna zalzalata sa'ati shay'un azimun yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Yake cewa wato ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ya ce ku kiyayi wato zalzala, girgiza irin na tashin alƙiyama. Yake cewa inna zalzalata sa'ati, ya ce lallai ƙiyama shay'un azimun, wani irin abu ne mai girma. Yace yawma tarawnaha, ya ce wani irin yini ne wanda yake za ku ga wannan girgiza na tashin alƙiyama. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ya ce dukkan mai shayarwa za ta shagalta ga barin abin da take shayarwa. Ka duba soyayya irin na wato ɗiya da abar da ta haifa, amma kuma saboda tsaban tashin hankali yake cikin cikin, ƙoƙari take ta fito da shi. Wato yawmun ne ya ja'alul wildana shiba, wato wani irin yini ne wanda yake sa ƙananan yara ma su yi furfura saboda tsaban tashin hankali. Shi ne yake faɗa ma Allah subhanahu wataala, yake cewa mu fa kiyaye irin wannan rana. Yake cewa kuma tazalu kullu murdi'atin amma arda'at wa taran nasu sukara, yin kaga mutane suna cikin wani irin maye. Yace wa ma hum sukara, ya ce ba wai maye ba ne suka yi don sun sha wani abu, walakinna azaballahi shadidun, cewa sai dai azaban Allah ne ranar ta yi tsanani, ita ne ta sa su a cikin wannan maye da tashin hankali. Shine to a irin wannan yini za a tafi wajen annabin Allah wato Adam, ana neman ceto cewa ya annabin Allah Adam, kai ne babanmu, ka je wajen Allah ka same shi mana a san yadda za a yi hukuncin nema a yi mana irin wannan tashin hankali. Sai Annabi Adamu ya ce wai to shin akwai ma abin da ya fitar da ku daga cikin aljanna? Ai laifin mahaifin naku ne, laifin mahaifinku shine ya fitar da ku daga cikin aljanna. Ni saboda haka ba ni da wannan capacity, ban da confidence wanda zan je in fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato in masa.